Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan cikin wannan gida, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuma kowa ya tashi lafiya. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور العلم. اللهم أفتنا بفضلك ويسر علينا خزائن رحمتك. رب زدنا علما وعقلا وفهما على قراءة كتابك الكريم وكلامك القديم لك رب العرش العظيم. Ɗan uwa, yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka. Insha Allah wannan sirri ne, wato sirri ne mujarrabin ɗan uwa. Duk wanda yake da ɗan uwa wanda yake da irin wannan halayyar ko kuma yake da irin wannan wato ɗabi'un, to za a iya mar wannan da yardar Ubangiji kuma zai daina insha Allah. Ko da ya yi shekara nawa yana yi, to in Allah ya so ya yarda, in dai aka mar wannan wato aiki, aka wani rubutu aka ba shi, aka haɗa da abin da muka ga wato ya ci, to da yardar Ubangiji insha Allahu, in dai mutum yana shaye-shaye, to in Allah ya so ya yarda in aka mar wannan, to da yardar Ubangiji duk sai ya amayar da wannan abin da ya sha, kuma insha Allahu ba zai ƙara sha'awar wani shaye-shaye ba da yardar Ubangiji. Ko mace ko namiji, in dai mutum yana shaye-shaye, to a yi mar wannan aiki. Wannan aiki ana yin sa ne kamar haka. Wannan wato rubutu na farko ɗin nan shi ake rubutawa. Daga ka yi bismillah sai ka yi wannan rubutu na farko, iya shi ake rubutawa. Ƙafa 1000 ake rubuta shi. In aka rubuta, sai a samu wato kayan cikin tinkiya. In aka samu kayan cikin tinkiya, kayan cikin shi ake siyowa, sai a dafa wato da wannan ruwan rubutu, sai a zuba daidai yanda a zuba har kayan haɗi komai za a iya sawa. Amma ya zamanto dai ruwan rubutun nan shi da shi aka dafa wannan wato kayan cikin. Insha Allahu duk wani mai shaye-shaye, ko mace ko namiji ko babba ko yaro, insha Allahu in aka ba shi, to da yardar Ubangiji zai daina shaye-shayen nan, kuma zai amayo da dukkanin abin da ya sha na kayan shaye-shayen nan in Allah ya so ya yarda. ‘Yan uwa, ku daure ku jarraba wannan sirri. Wannan sirri mujarrabun ne in Allah ya so ya yarda. Wannan sirri ba ma kokwanto a kansa. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. ‘Yan uwa, duk abin da kuka mun kawo cikin gidan nan, to ku daure ku jarraba shi. Eh, yana da amfani duk abin da kuka ga mun kawo. Allah ya taimake mu.